Da fatan kuna lafiya. Sunana Muhammad Hafiz Baballe, tare nake da Murtala Faruku Sanyin na sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Yau Asabar 19 ga watan Agusta na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko Murtala, ba mu kanin labarai.
To Hafiz, ƙungiyar ECOWAS ta shirya tsab domin tura rundunar da za ta yaƙi sojojin juyin mulki na Nijar idan har ba a sami nasara ta hanyar diflomasiyya ba. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky yana kan ziyara a ƙasar Sweden a yau Asabar, inda zai gana da jami'an gwamnati da Sarki Carl. Lardin British Columbia na ƙasar Canada ya ayyana dokar ta ɓaci a yayin da yake tunkarar gobarar daji da ke ci gaba da ruruwa, wadda ta ƙona wasu gidaje tare da yin barazana ga ƙarin wasu gidaje.
Kanin labaran duniyar kenan. Cikin shirin za a ji cewa ƙungiyar ECOWAS ta sanar da cewa ta dace kan ranar da za ta ɗauki matakin soja da nufin maido da mulkin demokuraɗiyya a Nijar. Sannan za a ji cewa masana tattalin arziki a Najeriya na ci gaba da tafkan muhawara kan lamunin dala biliyan 3 da kamfanin NNPC mai zaman kansa ya karɓo don tallafawa darajar naira ta farfaɗo.
Babu inda aka ce yana da wani nauyi da zai ceci naira ko kuma ya ceci kasuwar kuɗi.
Sai kuma shirin A Dawo Lafiya da Baba Yakubu Makeri ya shirya kuma zai gabatar, da kuma wasu daga cikin rayun da kuke aiko mana. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan yammaci, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ta ECOWAS ta ce ta shirya tsab domin tura rundunar da za ta yaƙi sojojin juyin mulki na Nijar idan har ba a sami nasara ta hanyar diflomasiyya ba, in ji kwamishinan lamuran siyasa da tsaro na ƙungiyar Abdul Fattah Musa bayan kammala taron manyan hafsoshin ƙasashen a Ghana.
Babu inda aka ce yana da wani nauyi da zai ceci naira ko
Ya ce mun cimma matsaya, mun kuma yi nazarin duk abin da ake buƙata domin shiga tsakanin, saboda haka ina shaida muku cewa mun shirya tsaf a duk lokacin da aka ba da umarni. An tsayar da ranar da za a shiga wadda ba za mu gaya muku ba. To sai duk da haka shugabannin ECOWAS din sun ce sun fi mai da ƙarfi kan tattaunawar diplomasiya akan yaƙi, kuma suka ce za su iya aikewa da wata tawagar sulhu zuwa Yamai ya zuwa yau Asabar domin ƙoƙarin sasanta yanayin cikin ruwan sanyi da gwamnatin soji domin maido da zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum kan mulkinsa. Ya zuwa yanzu babu wani martani daga gwamnatin sojin ta Nijar. Babban kwamishinan Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da haƙƙin bil'adama Volker Turk ya kira ga gwamnatin sojin da ta kaucewa aukuwar yaƙi ta hanyar sakin Bazoum da kuma maido da tafarkin mulkin demokuraɗiyya. Ana bikin ranar jin kai ta duniya ta wannan shekara a daidai lokacin da ake samun karuwar hatsari ga dubban ma'aikatan agaji da ke sadaukar da rayuwarsu kan aikin a kowace rana domin taimakawa miliyoyin mutane da rikici da bala'o'i suka shafa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ma'aikatan jin kai na cikin hatsari a yanzu fiye da yadda lamarin yake shekaru 20 da suka gabata, lokacin da aka kai harin bam a hedikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Canal Hotel a Bagadaza na ƙasar Iraki, inda aka kashe ma'aikata 22, ciki har da wakilin musamman Sergio Vieira de Mello, tare da jikkata wasu 150. Ofishin kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya zuwa wannan shekarar an kashe ma'aikatan jin kai 62 a rikice-rikice a duniya, wanda ya karu da kashi 40 cikin 100 idan aka kwatanta da na shekara ta 2022. An kuma jikkata wasu ma'aikatan agaji 84 tare da yin garkuwa da 34. An kirkiro ranar ta jin kai ta duniya a matsayin martani ga mummunan harin da aka kai na Iraki a shekaru 20 da suka gabata. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky yana kan ziyara a ƙasashen Sweden a yau Asabar, inda zai gana da jami'an gwamnati da Sarki Carl na 16 da kuma Sarauniya Silvia. Wannan ce ziyarar farko da shugaban na Ukraine ya kai ƙasar Sweden tun bayan da Rasha ta mamaye Ukraine. Ƙasar Sweden ta sauya manufofinta na tsawon lokaci na kin rashin, wato na kin mara wa Ukraine baya na makamai da sauran tallafi a yaƙin da take yi da Rasha. Ƙasar Sweden ta nemi shiga ƙungiyar NATO kuma tana samun ci gaba a fafutukar shiga ƙungiyar. Haka kuma a yau Asabar fadar Kremlin ta ce shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ziyarci Rostov Don, hedikwatar rundunar sojin Rasha a Ukraine. An ba da rahoton cewa shugaban na Rasha ya sami ƙarin bayani kan sansanin yaƙin daga babban hafsan hafsoshin na Rasha, Wanda ke sa ido kan ayyukan Rasha a Ukraine.
To, nan ba da jimawa Murtala zai kawo mana ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. Ƙungiyar ECOWAS ta sanar da cewa ta dace kan ranar da za ta ɗauki matakin soji da nufin maido da mulkin demokuraɗiyya a Nijar don har hanyar diflomasiya ta citira. Hakan ya biyo bayan zaman tattaunawa na a rana ta biyu kuma ta ƙarshe da hafsoshin sojojin ƙasashen Afirka ta Yamma suka yi domin ɗaukar ƙwararan matakai da za su dawo da mulkin demokuraɗiyya a ƙasar Nijar a barikin soja na Burma Camp da ke Accra, babban birnin Ghana. Ga rahoton da wakilin Idris Abdallah Bako ya aiko mana.
I tell you, we are ready to go anytime the order is given. The D-Day is also decided, which we are not going to disclose.
Kwamishinan harkokin siyasa, zaman lafiya da tsaro na ƙungiyar ECOWAS, Abdul Fattah Musa kenan yake jawabin bayan taro ga manema labarai. Ya ce, "Ina gaya muku, a shirye muke mu tafi duk lokacin da aka ba da umarni, kuma an amince kan ainihin ranar da za a shiga, wanda ba za mu bayyana ba." Haka kuma ya jaddada cewa ECOWAS ba ta da aniyar tsawaita tattaunawa da gwamnatin sojin da ta hamɓarar da Muhammad Bazoum kan mulki.
As soon as our heads of state and government are satisfied with the report that has been presented.
Da zarar shugabannin gwamnatocinmu sun gamsu da rahoton da muka ba su, rundunarmu a shirye take da kiran da za a yi musu na aiki. Ba mu adawa da Jamhuriyar Nijar. Abinda muke cewa shine mun zuba zaɓinmu a kan teburi. Kuma a yanzu da muke magana mun shirya tawagar sasantawa, don haka ba mu rufe ƙofofi ba. Har ila yau takunkumi na nan akan teburi. Idan kuma suka amsa da buƙatar da shugabannin ƙasashen ECOWAS suka ajiye na tattaunawa, to a shirye muke mu karɓa. Duk abin da muke cewa shine ba za mu tsawaita tattaunawa mara iyaka ba.
Engage in endless dialogue.
Abdul Fattah Musa ya kara da cewa sun shirya sakamakon jin kai a sanadiyar wannan shiga tsakanin da ECOWAS za ta yi idan buƙatar hakan ta taso. Ya kara da cewa kofofin tattaunawa har yanzu yana buɗe, kuma idan suka dawo da gwamnatin dimokuraɗiyya cikin ƙanƙanin lokaci, a shirye ECOWAS take da ta amince da hakan. Haka kuma ya yi kira da a saki shugaba Muhammad Bazoum da iyalansa da duk mambobin gwamnatinsa da aka kama. Shin ko ya yi dakarun ECOWAS su shiga Nijar ba tare da illa ga farar hula ba? Tambayar da na yi wa Kanal Umar Sanda mai ritaya kuma tsohon jakadan Ghana a ƙasar Masar kenan.
A'a, a'a, bai yiwu, bai yiwa, bai yiwa, bai yiwa. Malam, ka koma Iraq mana. Da Amurka ta shiga Iraq, ya an ka kare? Ai ba an je ana yaƙin da mutane ko sojan Iraki kaɗai ba. Duba rayukan da ya fita cikin wannan lokaci. Za ka yi kidaya ka gan kamar farin fulan sun fi yawa. Don shi fada bai da kamar an bar wan in so akwai abin da ake kiran collateral damage, kowane lokaci yana kan faruwa. Mafi alheri kar ma a fara. In an fara da ba san wurin za a tsaya ba.
Kamar yadda ƙungiyar ta ce, galibin ƙasashen mambobin ECOWAS 15 sun shirya ba da gudunmuwarsu ga rundunar haɗin gwiwan, banda ƙasar Cape Verde da kuma ƙasashen da suke ƙarƙashin mulkin soja, wato Mali, Burkina Faso da Guinea. Idris Abdullah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Idris Abdullah Bako da wannan rahoton. To, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashin labaran duniyar.
Lardin British Columbia na ƙasar Canada ta ayyana dokar ta ɓaci yayin da yake tunkarar gobarar daji da ke ci gaba da ruruwa, wadda ta ƙona wasu gidaje tare da yin barazana ga wasu ƙarin gidaje. An umarci dubban mutane da su fice daga gidajensu. Premier lardin na British Columbia, David Eby, ya faɗa a yammacin jiya Juma'a cewa a cikin sa'o'i 24 da suka gabata lamarin ya yi kamari sosai, kuma muna cikin wani yanayi mai matuƙar wahala a cikin kwanaki masu zuwa. Wutar daji dai ta faɗaɗa sa'o'i a cikin wato a cikin sa'o'i 24 daga hekta 64 zuwa 6,800 a cikin yankin arewa maso yamma na Canada. Kusan dukkan mazauna Yellowknife 20,000 sun yi gudun hijira ko ta hanyar mota ko kuma jirgin sama. Shane Thompson, ministan muhalli na yankuna da al'umma, ya ba da gargaɗi ga mutanen da suka zaɓi fakewa a wurin, yana mai cewa idan har yanzu kuna cikin Yellowknife kuma ba ku iya samun ayyukan ceton gaggawa ba, to ku fice daga yankin. Akwai yiwuwar cewa wannan gobarar dajin za ta iya shafar manyan hanyoyi da filin jirgin sama.
Murtala Faruku Sanyin na kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Kamfanin NNPCL mai zaman kanshi a Najeriya ya ce ya samu lamunin kuɗi dala Amurka biliyan 3 domin tallafawa naira da a yanzu haka take faɗuwa a kasuwar canji. To sai dai wannan ya sa masana a fannin tattalin arziki suna ta tafka muhawara. Wasu na cewa ba hurumin kamfanin ba ne farfado da darajar naira, yayin da wasu ke cewa NNPC ya ɗauki mataki mai kyau da zai rage farashin man fetur. Shi kuma ɗan ƙasa ya ce wani ƙoƙari ne na ci gaba da azurta wasu mutane ƙalilan. Wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta haɗa mana wannan rahoto, ga abin da ta aiko mana.
Yarjejeniyar da NNPC ya yi da bankin Afrexim na zuwa ne kimanin watanni 17 bayan da NNPC ya samu alkawarin bayar da tallafin dala biliyan 5 daga bankin don samar da manyan jarin da za a zuba a kamfanin. Wannan yarjejeniya ta samu sa hannun Malam Mele Kolo Kyari na kamfanin NNPC da Dr. George Elimbi na bankin Afrexim na ƙasar Masar. Wani abu da jami'i a ma'aikatar hada-hadar kasuwanci Ahmed Manu ya ce mataki ne mai ma'ana.
Akwai dalilai da yawa da ya sa wannan. Na farin shine mun ga koyaushe muka tashi muna ganin naira na ta zubewa. Gwamnati ba ta da halin da za ta tallafa ma naira ta koma ga matsayinta na kuɗi mai daraja a nan wajen gehen nan Afirka da kuma nan West Africa dinmu. Dalili kuwa shine ita kanta gwamnati ba ta da kuɗin da za ta riƙa sawa akai-akai tana tallafa ma ita naira ɗin. To ita kuma gwamnati kuma ta riga ta ciwo basussuka waccan gwamnati ta wuce, basussuka yana da wuya yanzu ta je ta ce za ta ɗauki bashi. To NNPC ko ita har yanzu tana da sauran ƙarfi da yake ita ce jagoran harkar tattalin arzikin Najeriya, da yake kuɗi daga wajenta suke hitowa. Kuma da yake yanzu NNPC daban take da gwamnati, ta zama kamfani na matsayin kanta. Gwamnati ba ta da abin da za ta sa hannu a ciki, don haka ko me ta yi tana da hurumin da za ta yi waɗannan abubuwa, ayyukan da take son ta yi.
Shi kuwa masanin tattalin arziki Yusha'u Aliyu cewa ya yi ba hurumin NNPC ba ne ya tallafa wa naira ta farfado.
Ba nauyi ne a kansa ba, saboda a cikin wannan doka da ya kafa shi babban kamfanin NNPCL, babu inda aka ce yana da wani nauyi da zai ceci naira ko kuma ya ceci kasuwar kuɗi da wasu dalilai na kasuwanci. Sai dai kawai wani tsari ne wanda shi bankin da shi kuma kamfanin suka ɗauka na wata yarjejeniya na fahimtar yadda za a samar da wani yanayi da mai yiwuwa ya taimaka ma ita naira ɗin ko kuma ya taimaki tattalin arzikin ƙasan. Amma dai babban jigon kafa kamfanin shine ya inganta yadda ake gudanar da shi harkan mai da yadda duniya take karɓarsa a wannan lokaci, da kuma yadda zai taimaka ma ci gaban tattalin arzikin ƙasar Najeriya. Kuma kamar yadda muka sha bayani, ainihin nauyin ceton naira da kuma daidaita farashi a tattalin arzikin ƙasa, wannan nauyi ne na babban bankin ƙasa, saboda shi ma dokar da ta kafa shi, Central Bank Act, an yi bayanai a sashi-sashi na abubuwan da bankin zai iya yi a kan doka domin ya taimaki darajar naira ko kuma ya taimaki tattalin arzikin ƙasan kai tsaye.
Shi ma malami a tsangayar kasuwanci a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, Muhammad Amin, ya yi nazari ne kan matakin da NNPC ya ɗauka.
Abin da ya faru shine, za mu iya tunawa bambancin da ya faru da yawa tsakanin naira da dala ɗaruruwa ya fara faruwa ne a ƙarƙashin shi wannan tsohon gwamnan banki wanda ake bincika yanzu. Wanda idan muka tuna, kafin zuwansa a can baya, bambancin baya wuce ₦2, ₦3 zuwa ₦5 da wani abu mai kama da haka. Ma'ana kenan a wancan lokacin dala akwai ta a bankuna, sannan kuma akwai ta a kasuwanni Wajen 'yan canji ana iya bayarwa, ta inda za ka iya siya a banki, za ka iya siya a wajen 'yan canji. To babu wani kwakwaran bambanci da zai sa ta tashi a wajen 'yan canji, domin akwai ta a kasuwanni, akwai ta a bankuna. To amma sai muka tsinci kanmu lokacin da muke ciki yanzu, babu wannan isasshiyar dala a wajen gwamnatin Najeriya. Gashi kuma yanzu gwamnatin Najeriya ta zo da dokar cewa tana so canjin ya zama iri ɗaya da wanda ake bayarwa a babban bankin Najeriya da kuma wanda ake bayarwa kasuwanni. To kuma haka ba zai yi ba tunda akwai ƙarancin ita dala ɗin nan a Najeriyanci. So saboda haka sai kamfanin man ƙasa sai ya ranto kuɗi daga Afrexim Bank ɗin dala biliyan 3 da ake so a saka ta a cikin kasuwancin Najeriya, ba kamar da da ake zargin an dinga ɗebiya ana ba wasu ɗaiɗaikun mutane wanda suke da ido da kwalli a Najeriya ba.
To sai dai ga kwararre a fannin zamantakewan ɗan adam da a yau ya ce shi zai yi magana ne a matsayinsa na ɗan ƙasa, ya ce wannan ɗabi'a ce da za ta ci gaba da bautar da 'yan ƙasa.
Ba wani abu ne wanda ya wuce abin da aka saba jiya ne yau ma aka sake dawo da shi. Bashi dai ya yi ma ƙasar nan katutu, ya yi mata ɗaurin deman minti. Kuma duk wannan kuɗaɗe da ake karɓo ba su suka nan a karɓo ne da sunan za a yi ma al'umma aiki, wasu su kwashe. Domin in ba haka ba, babu wani dalilin da zai sa Najeriya ta tafi har wani Egypt ta je ta karɓo wani kuɗi har dala na gugan wuri dala biliyan 3 da sunan cewa za a yi wani abu da shi. A wani dalili? Ba wani dalili. Wannan kawai mutane suna yi ne domin kawunan su. Wanda aka ka karɓa jiya da shekaran jiya, tun da Buhari ya zo har ya so ka karɓan bashi ake. To ya tafi, yanzu kuma muna tunanin za a samu canji, an ɗora daga inda ya bari. To wannan ƙasa dai a yanda ake ta ana ƙoƙari ne dai kawai a sai da mu gaba ɗaya, a jinginar da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu, domin ba su suka nan da ake karɓa ba su da wani tasiri, ba su da wani amfani, domin ba wanda ya ga inda ake kai kuɗin da ake karɓawa, mai ake da su.
Sanarwar da kamfanin NNPC mai zaman kansa ya fitar na cewa Najeriya da kamfanin NNPC suna da hannun jari a bankin Afrexim, kuma wannan shine ciniki na huɗu da ake kullawa tsakanin kamfanin NNPC da bankin a cikin shekaru 3 da suka gabata. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To madalla, gaida Madina Dauda. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Ha kuma a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin sauraron labarai da dumudumin su. To yanzu agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 11 na safe da minti 17. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Matafiya a dawo lafiya. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na A Dawo Lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin. A yau shirin A Dawo Lafiya ya yi tattaki ne zuwa wata cibiya da aka ɗora mata alhakin horar da harkar sufuri a Najeriya da ke garin Zaria. A cikin hikimar magabata, sun fahimci rashin kula da harkar sufuri na haddasa kalubaloli da dama da ka iya kai ga asarar rayuka da samun raunuka masu nakasa mutane da ma matsaloli da suka shafi tattalin arziki da kiwon lafiya da sauransu. A don haka magabata sun ba da gudunmuwa ga wannan sashen. A ciki har da wannan cibiya da wakilin sashen Hausa a Kaduna, Isa Lawal Ikara, ya kai jiki domin sanin takamaiman aikin da cibiyar ke yi. Ga dai tattaunawarsu da shugaban cibiyar da ya bayyana kansa kamar haka.
Sunana Dr. Danjuma Adamu Ismail. Ina aiki a nan Nigerian Institute of Transport Technology, wato hukumar cibiyar horar da harkan sufuri da ke nan Zaria. Kuma ni matsayina na director ne a nan wurin. Na zo na fara aiki a nan wajen shekara wajen 20 zuwa 30 kenan yanzu. So munan hukuman cibiyar.
Kana nufin wannan hukuma ita ta haura ma shekara 30 kenan?
A tun zamanin Shagari aka kafa ta lokacin, amma ta fara aiki 1986, wato 1986, lokacin sojoji, lokacin Babangida. A lokacin aka kafa ta, ta fara aiki, ta fara abin, amma lokacin Shagari aka fara aidiyan aka fata.
Amma takamaimai menene wannan hukuma take yi?
Ok, abin da take yi shine ita cibiya ce na ƙarƙashin na gwamnatin tarayya da ke ba da horo a harkan sufuri da kuma bincike da kuma abin da muke kiran shi sa ido a harkan sufuri da ke Najeriya da duniya, mu ga ta ina za mu tallafa ma ita Najeriya gwamnati akan harkan sufuri, domin Sai da in kana da masana, to shi masanin zai dinga ba gwamnati shawara. To kaji manufan ma'anan kenan. Amma dai ainihin dai mu ba da horo ga harkan sufuri. Lokacin da aka fata a Nigeria 1986 din, in ka duba za ga harkan sufuri, ilimin sufuri babu shi a universities din, a jami'o'in. Duk wanda ya fito sai dai ya fito daga digiri akan tattalin arziki ko geography. To su ne za ka same suna managing din sufuri din. To kuma waɗannan su ba su da cikakken knowledge din akan abin. To karke shi ne sai aka ce, to ta yaya za a yi filling gap din wannan abin, wato a samu a cike wannan gurbi da ake da shi na masa ilimi? Sun sai aka ce a kafa wannan makaranta, duk wanda aka ɗauke shi daga jami'a, ya fita gama jami'an shi, to a ba shi horo na wata 6. Kaga ya cike gurbi akan harkan sufuri, ya san kan sufuri, wanda zai zo ya si managing din wannan sufurin Najeriya. To kaji lokacin da aka fata kenan. Sai aka fata da niyan za a yi program guda biyu: akwai matsakaicin zango, akwai kuma dogon zango, ko kuma akwai gajerun zango, karatu gajerun zango, short courses kenan, wanda za a yi sati 1, sati 2, har wata 1 ana yi. Da aka zo dogon zango kuma shi daga wata 6 har shekara 2 har shekara 3 da suka wuce.
Shi kamar horon, me ake mai da hankali wajen ganin an yi a horarwar da ake?
Eh, abin da za a duba a ga, in misali kana harkan transport ne, maritime, me ya kamata na ruwa, me ya kamata ka samu ilimi a kai? Harkan da za ka riƙe wharf kenan, port, shine me kuke shi, port da haka, tashar ruwa ta jirgin ruwa, ilimin da ya kamata ka samu ka riƙe shi, ilimin da za mu baka. In kana harkan airport ne, jirgin sama, shi kuma wani ilimi ya kamata ka samu na riƙe na kai aiki a wajen, shi ma za mu baka. In kuma kana aiki a jirgin ƙasa ne haka, shi ma wani ilimi ya kamata a ce ka samu long term, shi sai mu baka irin ilimi akan wannan.
Wato sufuri dai ko ma wani iri ne, ko jirgin sama ko ruwa ko ƙasa, duka wannan hukuma tana
Duk tana ba da horo a kai, da ƙarami wannan na sati 1, sati 2, da kuma na shekara 1, shekara 2. To amma da ka'ida sai aka zo aka ce mana mu za mu yi shekara 1 ko shekara 2, to sai dai ka ba mutum ko postgraduate diploma ko babban diploma ko kuma master's degree. To a ka'ida kuma aka ce dokar Najeriya ta ce in za ka yi wani, to sai dai university za ta bayar. To shine sai muka yi haɗin gwiwa da Jami'ar Ahmadu Bello University. Ita ta yadda muna da ƙwararru akan waɗannan, amma ita kuma ita za ta ba da takarda shaidan cewa an yi kaza. Kaji haka yadda muka yi, saboda haka su suke duba mana, suka sa mana ka'idoji, mu ko muna cikawa. Shikenan, duk ɗaliban idan sun gama ko postgraduate diploma, wato babban diploma da ƙasa, ko kuma babban digiri, wato masters, to ABU za ta baka certificate ba sun amince da karatun da muke bayarwa.
Shirin Muryar Amurka na Sauka Lafiya yana mai da hankali matuƙa akan abin da ya shafi zirga-zirga da sufuri, yadda za a sauka lafiya. Ana magana sai an samu ƙwararru, ko kuma kuna ba da horon da za a samu ƙwararru. Ya kuke yi wajen musamman masu tuƙi wajen ba su horo? Kuna ba da horon ko kuna horar da masu horarwa ne, kamar irin hukumar kare haɗura ko kuma hukumomi na jihohi irin su Karota ko KASTLEA kamar a Kano ko Kaduna?
To a gaida na Ikara. Daga wannan tambayan ce kuma za mu tashi a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin bakon namu Dr. Danjuma Adamu Ismail da Isa Lawal Ikara da ma daukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, musamman Julie Gresham da ta daidaita mana sautin shirin. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku. A huta lafiya kuma a dawo lafiya.
A gaida Baba Yakubu Makeri, yanzu kuma ga.